Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. A yanzu ne za mu saka muku wannan cikakken hira da aka yi da Maryam Yahaya da kuma dalilin rashin lafiyanta, wanda wannan hiran ya jawo mutane da dama suka san dalilan da ya sa ta rashin lafiya kuma suka ji daɗin tattaunawa nan da aka yi da ita. To ku saurara domin ku gane wa idonku kuma ku ji wa kunnuwanku yadda ainihin al'amarin ya kasance.
Ni ban ɗauke kafa daga Kannywood ba. Rashin lafiya kuma ita tana kan kowa. Ko kai yanzu zaka iya tashi yau da lafiya, gobe babu lafiya. Amma ni yanzu alhamdulillah I'm okay. Ni dai sunana Maryam Yahaya. An haife ni ne a garin Kano, anguwar Goron Dutse. Na yi makaranta ta a Yalwa Primary School. Na yi secondary school ɗina a Janguza. To yadda aka yi na fara fim, gaskiya tun ina karama ina da sha'awar fim, kuma har Allah ya cika min burina. Ina farin ciki sosai, ban san kuma irin farin cikin da nake ba. Ina ƙara godewa Allah. Eh to na shiga harkar Kannywood 2016, na fara da fim ɗin Mansur ne.
Na riƙe ka adana, babu dabo, ka tsaya can a zuci ka shina kai sabo kuma tsoho akan kake a raina babu kwabo, na amince gidanka in zauna nai nisa ba na jin ku bar ma kira na sai na je gun masoyi, riƙe ni da salama.
Soyayya gaskiya ce, ya zan yi in raina wanda yake har cikin ta ni ma da na zauna.
Tarbiya ko a ƙarshe ashe akan gane mai ita zan ta kanka da kansa san nuna.
Gaskiya ba zan iya tuna adadin fina-finan da na yi ba. Ai duka fina-finai na duk ina son su. Don duk fim ɗin da ka ga na yi, abin da zai sa na yi shi saboda ina son shi. Gaskiya fim ɗin da na fi shan wahala sosai Mariya ne. Dan akwai wata faɗuwa da nema a gaske na irin wannan faɗuwa don na ji ciwo sosai.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kina tunanin muna raye zaki ci gaba da rayuwa ne? Ke wallahi sai na sassara kikin mutu yanzu nan kamar yadda ke ma sai kashe mana mai.
Gaskiya abin da yake saka na farin ciki abu ne guda ɗaya. Ba abin da yake sa na farin ciki in ga irin in ga iyayena da 'yan uwana suna cikin farin ciki, suna jin daɗi. Babu abin da yake saka na baƙin ciki irin wata rana in tuna zan mutu in koma ga Ubangijina. Abinci? Gaskiya ina son tuwo, miyan kuɓewa ɗanya. Ai ni ba da babbar ƙawa a Kannywood, babbar ƙawata ita ce mahaifiyata. To kaga dai a Kannywood ina da yayye mata kuma ina da iyaye mata. To ka gani duk su iyayena ne kuma ƙawayena ne, abokanan kuma bani shawara ne. Eh to gaskiya in an haɗu da ni an fi mun tambaya akan fina-finan da na yi. Daidai da tambayar da suka mun. Turare.
Gidan ki in kwana zo ka shige har abinci zan maka kuɗin rama.
Eh to gaskiya ƙasashen da na taɓa zuwa a rayuwata, na je Saudiya, na je Dubai, na je Gambia, na je Nijar, na je ina, ga su nan dai. America. Gaskiya babu ƙasar da nake jin daɗin zuwa irin Saudiya. Ko yanzu ina son in je ta.
Rabu lafiya da kowa, ni ma na je na yi aure na. A'a, ni ban ɗauke kafa daga Kannywood ba. Rashin lafiya kuma ai tana kan kowa. Ko kai yanzu zaka iya tashi yau da lafiya, gobe babu lafiya. Amma ni yanzu alhamdulillah I'm okay. Yanzu ai duniyar ta koma siyasa. Kuma kaga yanzu an ba wa matasa dama su ma su fito su yi siyasa. Don haka ni ma a matsayina na matashiya nake yin siyasa.